Kamar da tambayar ta bayyana, mutum ne ya rasu, yana aiki da kamfani, kuma wanda ya saka a matsayin shaida nasa ko mai tsayawa a matsayin next of kin din shine iyalinsa. Bayan ya rasu, kamfanin na da al'ada na ana kiransu a bada wani benefit na rasuwar mutum. Sannan wannan an karbi kudin, duk da shi bai contributing komai a ciki ba, in an karbi wannan kudin, yana cikin gado ne ko kuma abinci kawai za a ci da shi a gida? In na fahimci tambayar shi ne ko? Saboda ita ga ta Bahaushiya kuma Baturiya, two in one. Ko shi mai tambaya in namiji ne. A fatawar da Mausu'a Alfikihiyya suka faɗa a volume na 10, namba na volume na 11, volume na 11, namba na 208, suka ce dukkan abin da zai zo wa mamaci bayan rasuwa ana iya kasa shi kaman gida uku a abubuwan da kamfani ke bayarwa ko ma'aikata. Irin wanda kamfanin ke yi a mafiya yawan lokaci, abin da suke a mafiya yawan lokaci, ana iya samun canji a wasu wurare. In mutum ya rasu, in ma'aikaci ne, sai a ba da salaryn watan da ya rasu. Kamar yanzu a ce ya rasu a wannan watan, sai a ba da salary na watan nan. Wata na nawa kenan? Ok, to kun koma Gregorian kenan. To shikenan, sai a ba da na March, sai a ba da na kuma April, sai a ba da na June. Wato za a ba da watan da ya rasu da kuma additional 2 months. In ko mai karban fansho ne, sai a ba da fansho na watan da ya rasu da kuma na watanni guda 2 a gaba. Wannan yawanci haka suke. Sai suka ce to, usually in mutum ya rasu, ko ya zama in yana aiki a bada albashin da ya rasu na watan da kuma watanni 2, ko kuma kowane irin tsari da ake yi. In fansho ne, sai a bada na watan da kuma watanni 2, ko kuma kowane irin tsari da ake, ko kuma ya zama abin da ya zo din dalilin wani aiki ne ya yi na alheri ko wani sabis, sai aka yi kaman compensating din wannan sabis din da wannan kyauta. Suka ce a dukkan waɗannan ɓangarori guda uku, a magana mafi inganci, cewa abin da aka samun nan zai shiga cikin gado. In a na farko ne, ya shiga gado. In a na biyu ne, ya shiga gado. In a na uku ne, ya shiga me? Ya shiga cikin gado. Kowanne a cikinsu yana fada cikin gado ne. Don menene? Don abun iya da alaka da hidimar da ya yi. Inda bai yi hidimar ba, da ba za a ba shi albashi har ya rasu kuma a zo a ce an ba da albashi na watan da ya rasu da guda biyu ba. Inda ba shi ya yi aikin ba, da ai ba za a ma ba da fansho ba. Inda ba sabis da ba za a bara ba. To yanzu misali, aya da suka rasu a Abuja a satin nan, yanzu kamfanin ya kira ce zai ba su wannan abu? Ai bai yi ba. Suka ce to, babu kokonto wannan ya shiga cikin gado. Kuma fatawar haka, nassin fatawar Imamu Shafi'i kenan, rahmatullahi alaihi, cewa wannan abun shi ma gado ne. Wallahu ta'ala a'alam.